Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 22 cikin watan Agusta shekarar 2025. Ɓangarori biyu na kobo, ɓangarori biyu na kobo. Inda aka ba mu karatu yana daga Filibiya Sura 2 aya 12 zuwa 13. Filibiya Sura 2 aya 12 zuwa 13. Saboda haka, ya kaunatattuna, kamar yadda a kullum kuke biyayya, haka kuma yanzu ku yi ta yin aikin ceton nan naku da halin ban girma tare da matsananciyar kula. Ba ma sai ina nan kawai ba, har ma fiye da haka in ban na nan. Domin Allah shi ne mai aiki a zukatanku, nufin abin da yake kyakkyawan nufinsa, ku kuma aikata shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haɗawa na daga Zabura Sura 119 aya 105. Zabura Sura 119 aya 105. Kalmarka fitila ce ga kafafuna, haske kuma ga tafarkina. Zabura Sura 119 aya 105. Zabura Sura 119 aya 105. Kalmarka fitila ce ga kafafuna, haske kuma ga tafarkina. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Ɓangarori biyu na kobo. Ɓangarori biyu na kobo. Kaunatattun Ubangiji, abubuwa da yawa a rayuwa suna da ɓangarori biyu ko kuma saɓani daban-daban, kamar ɓangarorin tsabar kuɗi ko kobo, kamar yadda muka sani a Najeriya. Misali, akwai rana da wata, namiji da ta mace, da sauransu. Allah da kansa yana da ɓangarori biyu. Yohana ta fari Sura 4 aya 8. Yohana ta fari Sura 4 aya 8 ya ce, "Wanda bayya ƙauna bai san Allah ba sam, domin Allah shi ne ƙauna." Ya ce shi ƙauna ne, wato wannan ayar ta ce Allah ƙauna ne. Duk da haka, Ibraniya Sura 12 aya 29, Ibraniya Sura 12 aya 29, domin Allahnmu wuta ne mai cinyewa. Ayar kuma ya ce shi wuta ne mai cinyewa. Wato mun ga ɓangarori biyu na Allah, wanda shi ƙauna ne, shi kuma wuta ne mai cinyewa. Allah abin al'ajibi ne, abubuwa da yawa game da shi sun tabbatar da haka. Ɗan rago ne, kuma shi zaki ne. Idan ka yi maganar rago, nan da nan sai ka yi tunanin wata ‘yar ƙaramar tunkiya mai kyau da za a so a rungume ta. Amma idan aka yi maganar zaki, dabba ce da mutane ba sa sabawa da ita. Littafin Sarki kuma ya kira Allah rana da kuma garkuwa, wato Allah rana ne kuma garkuwa ne. Idan muka dubi fassarar Zabura Sura 84 aya 11, Zabura Sura 84 aya 11, fassararta daga Turanci ya ce, "Gama Ubangiji Allah rana ne da garkuwa, Ubangiji zai ba da alheri da ɗaukaka, babu wani abu mai kyau da zai hana masu tafiya daidai." Wato duk abu mai kyau zai baiwa adilai. Yayin da rana za ta yi zafi sosai, har mutane suna gudu daga gare ta, garkuwa tana kare mutane kuma tana kiyaye su. Mun kuma san Allah a matsayin Alfa da Omega. Ruya ta Yohana Sura 1 aya 8, Ruya ta Yohana Sura 1 aya 8. Shi ne mafari da ƙarshe, na farko da na ƙarshe. Za mu ga haka a cikin Ruya ta Yohana Sura 22 aya 13. Ruya ta Yohana Sura 22 aya 13. Yayin da yake fara wasu abubuwa, yana kawo ƙarshen wasu. Shi ne wanda ya albarkaci iyali da jariri, wato sabon rai. Amma kuma shi ne ya tsaya da aminci a gefen mumuni da yake numfashi na ƙarshe, wato mutuwa. Allah ɗaya mai jinkai. Zabura Sura 103 aya 8. Zabura Sura 103 aya 8. Kuma mai ban tsoro ne, kamar da za mu ga a Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 21. Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 21. Allahnmu Ba shi da iyakar fahimtarsa. A cikin alaƙarku da Allah akwai kuma ɓangarori biyu, ɓangaren Allah da kuma ɓangaren ku ɗan adam. Yayin da kuke aiwatar da cetonku da tsoro da rawar jiki, yana aiki a cikinku don yin nufinsa mai kyau. Za mu ga haka a cikin Filibiya Sura 2 aya 13, Filibiya Sura 2 aya 13. Idan kun faɗi haka domin yana aiki a cikinku, to za ku iya ci gaba da yin zunubi, kuna fatan alheri ya yawaita, to zai hana alheri. Kamar da za mu ga a cikin Roma Sura 6 aya 1 zuwa 2, Roma Sura 6 aya 1 zuwa 2. I yana so ku kasance tare da shi a cikin gagarumin gida a sama. Yohana Sura 14 aya 2 zuwa 3, Yohana Sura 14 aya 2 zuwa 3. Amma idan ba ku taka rawar da za ku iya ba don isa wannan gidan, za ku mutu cikin jahannama. Na yarda cewa Yesu Kiristi ya kawo alheri. Yohana Sura 1 aya 17, Yohana Sura 1 aya 17. Amma wannan ayar ta ce ya kawo gaskiya tare da ita. Idan kun ki gaskiyar wadda ke tsarkake ku kuma take tsare ku, kamar yadda Yohana Sura 17, Yohana Sura 17 ya nuna, to ba za ku mori alherinsa ba. Kaunatattu, ɓangaren Allah da kuka gani da saninsa zai dogara ne akan ayyukanku da rashin ayyukanku. A yi tafiya cikin gaskiyarsa kuma a yi biyayya da dokokinsa, kuma za a sami tagomashinsa da jinkansa da yawa a rayuwarku. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar haka, amin. Muhimmin batu ya ce Allah ƙauna ne, amma kuma wuta ne mai cinyewa. Kowane ɓangare nashi da kuka fuskanta ya dangana ne gare ku. Maimaitawar muhimmin batu, Allah ƙauna ne, amma kuma wuta ne mai cinyewa. Kowane ɓangare nashi da kuka fuskanta ya dangana gare ku. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu nemansa ta fanninsa na ƙauna, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke yi a cikin shekara guda, yau mun faɗo cikin littafin Makoki daga Sura 1 har zuwa 2. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, mun faɗo cikin littafin Makoki daga Sura 1 zuwa 2. Kaunatattu Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe in Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.